Kasuwanci na littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kasuwanci na littafi na huɗu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda shi ko ayyan ko a jikinsa haka ya nuna, amma ya ji zafin sharrin da abin ya mishi. Ni kuwa tausayinsa ne na ji saboda na tuno maganganun farko gani na da su. Direba ya kira a waya, sai gashi ya zo, umarni ya bashi, je ka, wannan za ta gwada maka gidansu, ka kai ta can. Na ce na gode. Wata uwar harara ya balla min, nan take na yi muƙus tare da bin bayan direba na shiga motar, sai muka bar gidan ina jin daɗi na rabu da jaraba. A littafin da gabata masaurare a wurin ne muka dakata, kun kalli har ina ƙwarewa ko? To, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah ya taimake ni, direban na da kirki, cikin mutunci ya kai ni har ƙofar gidanmu, wanda kaf mutanen unguwar mamaki suke yi na wannan arniyar mota, amma wai sai suka gani mu fi da yar kasuwa, yar talaka fitik, wai ni aka sauƙi a wannan mota. Ai fa sai mutane suka fara gunaguni, ga zahiri ai karuwanci ne ya girmama. Ni kuwa Allah sarki ban san ma suna yi ba. Wata ƙawata ne a makwabtar mu Nawwara, ita ma dai Nawwaran yar Malam Shehu ce, talakawa, amma sun fi mu rufin asiri. Ita kaɗai ce ma ƙawata, sai kuma wata 'yar gidan masu kuɗi Na'ima. Amma ita yanzu sun koma ƙasar waje da karatu, har iyayenta suna ƙasar waje abin su. A hanya Nawwara ta ce, Mufida, ke ce a wannan zundumemiyar mota haka? Duk da bana zargin ki, ki kiyaye ko saboda sharrin 'yan unguwa. Murmushi ne tare da cewa Allah kaɗai nake tsoro ne. Allah ya ga zuciyata. Cike da farin ciki na shiga gida da sallama ɗauke a bakina, da fara'a suna min oyoyo, sannan na wuce wajen amma tare da gaisar da ita. Ta ce, Mufida, kar ki ƙara yin irin wannan tafiya, kin ji na faɗa miki. Wannan ya zama na ƙarshe da zaki tafi wani gida ki kwana ba tare da sani na ba, sai dai ki bugo waya ko ba zan yarda da wannan shirmen naki ba. Kar ki ga na yarda da ke ki ce zaki abin da kika ga dama ko dan kina ci da mu da sauransu. Ki ce za ki juya ni, baki isa ba wallahi. Ni ba irin iyayen nan bace masu son abin duniya akan yara ke ci da su, sai su zauna yaran na juya su, sai abin da suka ga dama za su yi. Ki nutsu wallahi, akan haka gwara ma mu daina karɓar abin hannunki, ba na son neman kuɗin. Neman kuɗi ya kai ki ga halaka ko saɓawa Allah. Na ji matuƙar ciwo da sai dare ma za ki bugo ki faɗa min, ni har ga Allah ban yarda ma da zancen ki ba. Kawai dan dai na ji lafiya kike yasa ma na ɗan samu nutsuwa. Nan amman ta dinga faɗa ba ji babu gani, ina ba ta haƙuri har da kukana. Na ce ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri, abin da na tsaya nema ma ba a dace ba, domin mai gidan ma ya yi tafiya ƙasar waje, nan ma da na ƙaro ma ko ƙarya na faɗa. Aiko na sha faɗa wajen amma, ni dai haƙuri kawai nake bayarwa har ta haƙura. Bayan kwana biyu tsakanina na ga sana'ar tawa ta ɗan yi ƙasa, don haka na tattara ragowar kuɗin da ke a hannuna na siyo kajin Hausa da akuya guda ɗaya, wai zan gwada yin kiwo ko za a samu su yi albarka. Kaji biyu ‘yan budurwa na kawo su, akuya tana me me na samu na ɗaure ta can ƙarƙashin gidanmu. Lokacin wake beans yana araha, kawai na auni kwano 5 na ɓoye ina jira ya yi tsada na siyar na ci riba, sannan na ɗan siyo wa su Minat kayan kwalliya tare da kayan makaranta, wato uniform, na ɗinka musu saboda idan na koma school su ma in an koma school su ma saka sabo. Haka na siyo mana atamfa muka raba yadi biyu biyu kala uku, aka yi mana ɗinki mai kyau na talauci, domin rabi wasu yadi ne na adon atamfa aka yi mana ƙari da shi, sai suka ba da ma'ana. Dama ba ma da kuɗin ɗinki shadda daga atamfa sai material sai kuma kayan gwanjo da muke sakawa. Su ma ɗinkin atamfar na talauci duk ba ma da riga da zane ko ɗaya daga cikin siket ɗamamme, saboda yadin ma bai isa ba bare ma tela ya maka mana ɗinki, dole sai dai ɗan fitit ɗin, sai ko dogaye riguna da baza. Kana ganin mu za mu tsunduma sam, saboda ina yawan yi mana ɗinki tare da 'yan takalma na roba 'yan 400 zuwa 500, muna da su da yawa da su muke too much. Haka dai mayafai ma ina siya mana da hijabai, za ka ga muna canza abinmu iri mata iri-iri, mata sai da gyara ai. Bana da burin da ya wuce na ga amma cikin farin ciki tare da ƙannena, duk kuɗin da nake nema saboda su nake nema. Asalinmu, sunana Mufidat Adam Fatima, asalin Shuwa Arab ne babanmu, a Borno State suke da zama tare da family ɗinsa gaba ɗaya. Ba shi da ilimin boko sosai sai kasuwanci da yake yi.
Babanmu Adam yana da dangi da yawan gaske wanda mu ba mu san ma da su ba sam. Iyayensa sun daɗe da rasuwa tun yana yaro, domin shi kaɗai suka haifa, Allah ya musu rasuwa. Ya taso maraya, shi ya sa ma ya taso da neman kuɗi har Allah ya kawo shi Kano State. Yana shiga ƙauyuka saro kayan noma ya kai kasuwa, har ya shiga ƙauyen Amma, wato ƙauyen Rimin Gado. Can cikin rigar Fulani, nan ya ga Amma cikin halin rashin gata, tana shan wahala hannun matar uba saboda bata da uwa sai uba. Danginta kuma Fulanin tashi ne. Ba sa zama sam, kullum a yawon daji suke, ba sa zumunci. Bayan Adam abbanmu ya auri Amma da shekara 1, Allah ya ɗauki ran baban Amma, wato Suleiman. Haka Abba ya ci gaba da kula da Amma, suna zaman su lafiya cikin birnin Kano Gwale. Ko sun je ƙauyen ma ba sa wani bin dangi, sun tafi yawon shanunsu, har ma Amma ta daina zuwa ma, tunda duk 'yan uwanta sai wanda suke uba ɗaya kuma ba sa kula ta, sai ta ƙyale su kawai. Amma duk da haka tana kai mu muna zuwa, ita ma kafin lalura ya same ta tana zuwa musu. Mu kuwa ganin ba sa zuwa ba su damu da mu ba, ko ta ce mu je sai mu ƙi zuwa, idan mun je ma ba sa ganin mu da daraja. Shekarar Amma da Abba 2 da aure ta haife ni, aka sa min suna Mufida. Kowa yana yabon kyauna, sai da na cika shekara 2 sannan aka ƙara haifan Minat. Ita ma after 3 years sai aka haifi Ma'isha. Lokacin babanmu ya samu wadata sosai, ya siya gida ƙato cikin Rijiyar Zaki. Muka koma ciki, yana business sosai, sannan ya zana WAEC da NECO. Ya koma makaranta ya yi NCE ya gama. Lokacin tuni ina zuwa primary school amma ta gwamnati, saboda ba masu kuɗi ba ne mu, sai rufin asiri, domin mun fi ƙarfin ci da sha bare sutura. Ina primary 3 aka saka Mina da Ma'isha, su ma muna zuwa, ni ce babba. Da yamma mu je Islamiya, ina kula da su sosai domin tun ina yarinya Allah ya sa min son iyayena da ƴan uwana fiye da kaina. Mun taso cikin kulawa da tarbiyya, muna jin daɗin mu har na kusa gama primary school. Sai kuma muka ga abban musamman ya daina kula Amma, sai wulaƙanta ta yake. Ba irin wulakancin da Amma ba ta gani a hannun Abba. Idan suna faɗa har kuka muke yi, amma duk lokacin ba ma da wani wayo, ba mu ma san akan me suke faɗan ba. Muna dai ji yana cewa idan ya gaji korarta zai yi. Tun abin baya damun mu har muke fara damuwa, muna ba shi haƙuri. Ba mu san dalili ba, saboda Amma ba ta barin mu san halin da suke a ciki, sai dai mu ga tana kuka. Wata rana Abba ya ce zai fita wata state da ke kudu, Abia State, neman kuɗi. Tun da Allah ya sa ya tafi ba mu ƙara jin labarin inda yake ba ko a waya. Mun shiga damuwa mai tsanani, amma Amma ta je har garinsa wajen danginsa tare da mu, amma suka ce su ma ba za sa da labarinsa. Haka abokanansa na business da sauransu duk an neme su shiru, su ma ba sun ce ba san inda yake ba. Mun yi kuka, mun yi baƙin ciki har aka kwashe shekara guda. Lokacin na gama firamare, an yi cikiyar Abba har gidan rediyo amma babu labari. Haka Amma ta fara sana'ar ƙosan sayarwa da awara tare da sauran ƙananan sana'a na gida, da su take mana komai na rayuwa. Har na shiga JSS 1, na gama na shiga JSS 2, katsam lalura ta samu Amma, haka kawai ba ta iya motsa kafafuwanta daga hips zuwa twice. Mun ci kuka, gashi ne ce babba, ga ƙarancin shekaru. Haka makwabta suka taimaka mana muka kai Amma asibiti mafi sauƙi. Da 'yan kuɗin da Amma ke tarawa muka sai mata magunguna, sannan suka ce dole akwai wani aiki da za a yi mata nan gaba. Tun da muka da Amma ta ɗan samu sauƙi, ni kuma dama duk sana'o'i na na iya su wanda take yi, sai na ci gaba da yi, na daina ma zuwa school, nake biya wa su Ma'isha suna zuwa. Ni ke kula da Amma da gidan baki ɗaya ma. Akan sana'ar ma sai da na ƙara wasu da yawa ina yi iri-iri, komai sayarwa nake, babu sauƙi. Har Allah ya sa Mina na SS1, Ma'isha na ji SS2. Ga Islamiyya suna zuwa, ni kuwa komai ya tsaya min sai neman kuɗi jaraba kamar zan yi sata. Har yau mun yi mun yi da Abba, ai da Amma ta faɗa mana faɗan da ke tsakaninta da Abba kafin ya ɓace, amma ta ƙi faɗa. Ta ƙi faɗa mana, saboda haka muka ƙyale ta, sannan muka ƙara tsanar Abba da ya gudu ya bar mu. Don ni ko zancen wani Abba bana yi, san ma bana ma so a ambaci sunansa. Shi ya sa ma a makaranta ma sunana Mufidat Adam Fatima Sabo, da sunan Amma Fatima kawai na ce, ai ba zan sa kakanmu ba, Amma ta zan sa. Haka dai Minat Adam Fatima tare da Ma'isha Adam Fatima, haka duk muke amfani da shi. Da a ce da Halima.
Sai dai na sa Mufida Fatima Adam. To kawai dan da uba ake ado shi yasa ma babu kyau, dole nake sa Adam ɗin. Amma da hali wallahi haka zan saka. Za mu je nan gaba ina Abba ya ɓoye oho, ko da gaske ya ɓata ko yana raye ko ya ‘yan mafiya ne, menene ya haɗa su da Amma suke faɗa oho, wace lalura ce a jikin Amma haka oho dai. Ci gaban labarinmu. Bayan kwanaki kaɗan na yanke hukunci zan fara zuwa gidan 'yan siyasa tare da 'yan kasuwa da sauran masu kuɗi na fara neman taimako ko Allah zai sa a samu mai imani ya tallafa a biya wa Amma kuɗin magani. Bayan na gama ƙosan sayarwa tare da gyara gidan, haka na yi girkin rana na kwashe a kula, sannan na fara daka lalle da nake sayarwa ina ɗaurawa a leda ina saidawa 20 20. Lallen ma ban bar shi ba sai da na yi masa algus, na haɗa da ganyen bishiyar sabara na daka ya ƙara yawa na ɗaura na ajiye. Idan mutum ya sayi lalle sai ya ga lallen ya ƙi masa ja yadda yake so, to an yi masa algus da wasu ganyen. Wanka na yi na shirya cikin siket ɗina da gwanjo tare da t-shirt ɗita. Na yi kyau sosai, na saka hijab ɗina mai hannu sun sha wanki da guga. Ban shafa ko fauda ba, na yi wa Amma sallama na ce na tafi kasuwa siyo kaya. Ta yi mun adawa lafiya. Ban zarce ko ina ba sai gidan ciyaman ɗin local government ɗinmu. Ban san gidan ba, da tambaya aka nuna min ni da me na pep. Bayan na sauka mutane tankam a ƙofar gidan har da 'yan sanda masu gadin gida mai kyan gaske. Maza 'yan siyasa sai kallona suke domin sun ga baiwar kyau wajena. Da gani kuma sun san ba 'yar siyasa ba ce ni, kamilalliyar mace ce mai 'yar mutunci. Salamu alaikum. Na yi musu sallama tare da gaishe su, sannan na ce don Allah yau Hono yana nan? Suka ce eh, kin yi sa'a yana gida, mu ma shi muke jira, amma tun da ke mace ce bari mu roƙar miki masu gadi ki shiga ki ce wajen matar Hono kika zo. Ai kuwa haka aka yi, nan take 'yan sanda suka ga kyau suka ce na shiga kawai. Na yi godiya na faɗa gida cikin natsuwa. Wata yar aiki ce ta nuna min ƙofar shiga ciki, na ce ta yi min jagora zuwa wajen Hajiya, har nan ta kai ni, sannan na shiga tare da sanarwa matar Hono. Cikin sa'a aka ce na shiga har ciki. Yar aiki ta yi min iso. Matar Hono yarinya ba za ta wuce 24 years ba, da ganin ta irin kyau da Allah ya yi min yasa ta tsane ni kar na ƙwace mata miji. Nan take na ga ta canza fuska, ta miƙe tare da miƙo min 2,000 ta ce na tafi an sallame ni. Babu bakin magana, jiki babu ƙwari na karɓa na hau hanyar fitowa kenan kicif sai ga Honorable ya sauko daga sama da ƙaton cikinsa.
Sa'an ka
Sai shafa tumbin nasa yake. Ya kalle ni nan take ya lashe bakinsa tare da yi min signa da ido kamar kwarto. Ni dai na fice da sauri daga falon. Matar Hono tana Alhaji ga abincinka, amma tuni ya ce Hajiya na fita ofis ana jira na. Ya fito da sauri ya zo kusa da ni a bakin gate. Da sauri na durƙusa na gaisar da shi sannan na faɗa masa abin da ya kawo ni. Nan take ce ai ƙaramar matsala ce wannan. Ya bani kad ɗinsa ya ce na same shi a guest house ɗinsa. Na tsorata amma dai na karɓa, na ce sai na zo. Na fita daga gidan na tafi gida ina murna ta. Ban faɗa Amma inda na je ba, na san faɗa za ta min, kawai na yi shiru. Washe gari kuwa dama ya ce ƙarfe 5 zan je gidan da ya ce. Ba tsoro na shirya na tafi, ba wahala na gane gidan. Na fita daga nafe, na ga gida keke. Na ƙwanƙwasa sai ko mai gadi ya buɗe, yana ganin budurwa ya san irin matan da Hono ke tarawa kullum ne. Da fara'a ya tarbe ni ya ce shiga yana ciki. Nan ya min iso har cikin falon. Sai lokacin tsoro ya kama ni, lokacin na hango honorable daga shi sai singlet da gajeren wando yana latsa waya. Da fara'a yana washe baki ya ce zauna mana kyakkyawa mai kyan sura. Na ce ba sai na zauna ba, idan zaka taimake ni to ka bani dan Allah. Dariya ya ce zo mana, ke ya kike abu kamar wata bagidajiya, ina ganin ke waye ya za mu ji daɗi mana, sannan na baki kuɗi a wuce wajen kawai. Tsorata na ƙara yi na fara ja da baya, na ce ni an ce babu kyau namiji ya riƙe ma mace hannu, ni dai zan gudu. Hono ya yi dariyan ƙuruciya yana lallaɓa ni yana hure min kunne, amma na ƙi matsawa ko da kusa da shi. Tasowa na ga yayi ya taho jikina ya fara shafa min fuska yana ƙoƙarin cire min hijab. Yana sakin wani gurnani, ai da gudu na ji na ja baya a ruɗe, na buɗe ƙofar na fice da gudu da gudun tsiya. Ko mai gadi ma gani yayi kamar walƙiya, na buɗe ƙofa na fice wuf. Ina haki na fita da matsiyacin gudu, na ci kwaikwaye hijab ɗina, na tattara siket ɗina.
Babu takalmi a kafata, tuni na watsar da su. Na samu gefen titi kawai na miƙe na dinga tsinkan uban gudu, karan tsaye 'yan mafiya ko zaki ne suka bi ni. Ga unguwar shiru irin ta masu kuɗi, babu kowa ko da mota a titin babu. Can na ji ƙarar mota ta baya na, tunanin honorable ne. Haba ai sai na ƙara ƙarfin guduna na yi ina fanfalaki, numfashina kamar zai fita. A hankali mota take tafiya a saiti na, sai lokacin ina gudu na ɗan kalli gilas ɗin window ɗin. An sauke gilas ɗin ana ta min magana ta ciki. Gudu nake iya ƙarfina da ƙarfi, na ce wallahi ba zan tsaya ba hono tsinanne ɗan iska. Ina ta zagin mai motar, ji nake hono ne, ashe ayyan ne yake ta bina da motar yana sheƙa dariya yadda ya ga ina uban gudu kamar na tashin kiyama. Tsabar mugunta sai ya ƙi mini ma magana, kawai yake ta bina da mota. Duk inda na sha kwana sai ya sha da motar yana ta dariya har sai da ƙarfi na ya ƙare tas na fara ƙoƙarin tsayawa. Ashe ban sani ba, idan gudu ya cika yawa ya kai wani limit, mutum kasa tsayawa ma yake da kansa, sai an riƙe shi kawai zai ta gudu ne. Ina so na tsaya, ina ƙoƙarin tirjewa, amma ina gudu kawai nake falfalawa. Na fashe da kuka kuma ina ta gudu na kamar masifa, har dai da ƙyar na samu na riƙe wata bishiya, sannan na zube a ƙasa wajen ina mai da numfarfashi. Daidai lokacin saurayi Ayyan yana tafiya dariya har da ƙwalla, sannan ya take birki a inda nake ƙu yana ta dariya yana riƙe ciki. Sai da na huta sosai da sosai sannan na tashi tsaye ina karkaɗe jikina. Sai lokacin na hango shi cikin motar shi, ashe shi ne ba honorable ba. Kawai ni ma abun ya bani dariya kamar sabuwar kamu, na dinga sheka dariya har da kwalla. A ran sai ce lallai yarinyar nan da alama mahaukaciya ce ko aljanu gare ta. Na kalle shi, na kalli saitin window, na ɗaure fuska sannan na maka masa harara. Aiko ya fito a fusace, na firgita. Babu damar guduwa don na gaji, ina ji ina gani ya fito ya zabga min mari sannan ya jefar da ni a ƙasa. Ke? Ya daka min tsawa. Ba a min kallon banza. Mind your fucking business. Ba na jin turanci, tunanina ya san business ɗina da nake yi a gida. Kawai sai na ce dama ai ni kasuwanci na nake yi, ina ruwan kama da ni? Haka kawai sai ka dinga cin zalina dan kaga bama da kuɗi. Ai kuɗin na kuma ba na tsoron Allah ba ne, tunda ba a taimako sai yawo a mota ana zalunci. Tsaki ya ja mai ƙarfi cikin takama ya koma laɓe laɓe laɓeɓiyar motarsa. Fu ya fige a barsa. Ni kuwa na turo baki tare da cewa Allah ya isa, wallahi duk ranar da ya mare ni again Allah sai na rama, za a gani ai. Nan na gama kuri na ina cika baki sannan na tafi gida abina. Washe gari ban tsorata ba, na ƙara shiri na tafi gidan vice chairman neman taimako, amma haka na yi ni ban samu ganinsa ba. Sai yaronsa na ce don Allah wajen vice na zo, idan ba za ka damu ba ka min hanya na gan shi. Cikin ɗaure fuska kamar zai bige ni ya haye min da masifa, ke malama an faɗa miki ya tafi umura ba zai dawo yanzu ba. Ha irin ku dama 'yan matan maƙaryata da iyayenku sabo da son abin duniya sai ku fara ƙarya kuna wani zuwa maula daga nan a lalata ku 'yan iskan yara kawai. Har nawa kike amma har kin san yawon maula ko? Nan dai yaron vice ya min ta tas na baro ƙofar gidan da takaici. Ban dai ƙara haƙura ba, washe gari ma haka na ƙara shiryawa na nufi gidan wani kwamishina na ilimi. A bakin gate ƙofar gidan na yi ina jira ko za a bani dama na shiga ciki, amma masu gadin ko kallo na ma ba su yi ba. Har zan tafi sai ga wani ya taho da jibgegiyar mota, kiɗa na tashi malam. Nan take muka ido huɗu da wani saurayi black handsome ɗan gayu, sai kallo na yake ina tsaye aka buɗe masa gate, sai wani kallo yake bina da shi kamar tsohon maye. Nan take na ga ya sauke gilas yana murmushi tare da ya fito ne da hannu wai na je. Ai da sauri na karasa sai kallo yake kare min tun daga sama har ƙasa ta yi ce ‘yan mata wa kike nema? Na ce wajen babanka na zo, kwamishina na ilimi. Murmushi ya ƙara saki yana min kallo irin na ‘yan duniya, ya ce ai ɗansa ne ni. Ya aka yi? Nan na sanar masa taimakon da nake nema akan rashin lafiyar amma. Ya ce wannan ai karamar matsala ce beauty. Kawo na sa miki namba ta. Na ce ni bana da waya, mu talakawa ne. Baki ya tabe tare da ɗauke kai yana cewa ai kuna da amfani ta wani fannin. Ban gane me yake nufi ba, kawai dai na ga ya miƙo min wata waya sabuwa dal a kwalinta, amma ƙarama ce Nokia mai kyan gaske. Ya ce kin ci sa baby, na siyo wa yaron mama waya, karɓi ki riƙe wannan.
Ga SIM card sabo, bari na saka miki, za mu dinga magana a waya kafin abban ya dawo sai a kai ta asibiti ko? Tunanina da gaske ne, ba tunanin komai ba, ban yi tunanin komai ba. Na ce ni dai ka bar wayarka, amma ka bani namba ɗinka zan neme ka kaji. Ya ce karɓi, karki damu, kyauta na baki yi. ‘Yan mata kamar ki ba waya ai abun a kunya ce. Cike da tsoro dai na karɓa, hannuna na rawa ganin zai miƙo min, sai da ya shafi hannuna yana sa ni wani iri har da lumshe ido. Da sauri na ɗauke hannuwana daga hannunsa ina godiya. Da kansa ya haɗa min wayar da komai, ya sa min namba ɗinsa ciki, ya ɗauki namba ta, sannan ya miƙa min 2,000 wai na hau na fef. Na ƙi karɓa, kawai dai sai ya zubar min da kuɗin a ƙasa yana shu'umin murmushi, ya figi motar sai shimfiɗa cikin wannan gida na alfarma. Na daɗe a tsaye ina tunani, kawai dai na ce Allah gani gare ka, na kwashi kuɗi na gaba abina. Da na je gida amma don har ga har ta so ta hana ni amfani da wannan wayar, sai na yi ƙarya na ce amma yau dai na karɓi kuɗin adashina ne na gidan haule, kin ga na siyo waya saboda ba za a ce a gidan nan ba ma da waya ko ɗaya ba. Da na je gida amma don kar ta hana ni amfani da wayar sai na yi ƙarya na ce amma yau dai na karɓi kuɗin adashina na gidan haule, kin ga na siyo waya sabo saboda ba za a ce a gidan nan ba ma da waya ko ɗaya ba. Nan suka dinga murna da tsalle, amma har da sa albarka tana murna. Dama yaran zamani ba dai zuba ƙarya a kifar a gabar iyaye a kifar da su a kwana can ba. Next day ban haƙura ba dai saboda ita tsoro karfa na zo ba a samu tallafi wajen ɗan kwamishina ba. Kawai na shirya na tafi gidan ɗan majalisa na tarayya da suke zama a Abuja. Ni dai na san ba lalle ne na same shi ba da family ɗinsa. Ko babu komai dai akwai wasu, domin wasu ma a sanin inda gidansu yake ɓuya suke su canza unguwa ko state don kar a je musu maula. Ni kuwa tsabar jaraba sai da na kwakulo gidan da tambaya tun daga unguwarmu nake bin gidajen manya ko wani ya sani. Idan an ce me zaki sai na ce sako wasu za su kai gidan. Da haka dai aka gwada min gidansa, amma fa ba su cika zama a Kano ba. Kawai dai zan je na gani ko mai gadi na samu a contact ɗinsa ya min hanya. Haka dai na faɗa na fe sai gidan ɗan majalisar tarayyar Abuja. Gidan kansa abin kallo ne saboda haɗuwa har ya gaji. Securities ko ina a gidan har da mutane a ƙofar gidan 'yan maula. Haka na kutsa kai cikinsu tare da tambaya ko mai gidan yana nan, suka ce ai rabon da ya zo Kano ma yau ya shekara 2 kenan. Bakina na buɗe tare da mamaki, wani ciki ya ce sai ɗansa Yarima Bobo da ake aikawa da saƙon 'yan siyasa ana kawo musu. Yanzu ma shi muke jira ya fito, kin san shi akwai gadara da wulaƙanci, sai ya ga dama ma yake fitowa ya ba mu saƙon honorable ɗin. Nan take na ce aiko sai na jira don na san ɗan ubansa ko shi waye. Ina nan tsaye na gaji da jira har ƙarfe 2 a wajen na yi sallah saman ɗan kwalina. Wata mai tallan fura tana zaune a kusa, na ce dama ta dama min na 50. Haka ta dama furar ta sha nono mai kyau da suga. Na ce ta juye min ita a leda ki kulle. Haka dai ta bani katon ɗaure a farar leda na fura da nono na bata. Sannan na siya yogurt yar 50 a leda ta yi kankara. Ina fara sha sai ga wani ɗan sanda ya ce Yarima ce ku shigo ya gan ku zai wuce, zai bi flight ɗinsa ya kusa tashi. Ai da sauri mazan suka faɗa gidan yuwu, ni kaɗai ce mace. Haka na danna kai ciki ina shan furata a leda yadda nake zuƙa kamar jaririya ta kama nono. Haka nan lumshe ido ina tsotsa, malam babu ruwana. Muna shiga ciki nan na hangame baki wajen kallon irin haɗuwa na gidan, ba a magana. Saurayin muka hango cakulat da shi ya haɗu sosai, ga kyau ga iya wanka, abin kallo yana kan shi ya sha light blue shadda yana sheƙi, ga motoci a gidan birjik. Muka ƙarasa gabansa yana zaune a wata farar kujera yana faman yanga da gadara. Ido muka haɗa da shi ya sha mamaki ganin har da yarinya haka, don a wajensa bana son 'yan mata yarinya. Ya fara sauraron wasu, kawai muka ga security sun wani gigice sun nutsu waje ɗaya tare da buɗe gate ɗinsu suna rawa. Sai ga wasu motoci dalla-dalla sun shigo gidan sun kai biyar kamar ma ashe kuwa shine, domin saurayi ayyan mai tashen kyau da naira shine.
Gani muka Yarima ya faɗaɗa fara'arsa tare da miƙewa ya tarbi Ayyan, da alama ma abokanai har da wani tafawa suna dariya. Yarima Bobo ya ce, "Amma kai ɗan iska ne Ayyan. Tun safe ka ce za ka zo, ka san yau zan koma UK, amma ka ɓata min time, yanzu na ɗaga flight ɗina sai 12 na dare." Murmushi Ayyan ya sake cike da izza, ya ɗage masa gira ɗaya, kana ya ce, "To ya aka yi ne? Ma, sauri ka gama da mutanen na naku. Ka san ba sa son, ni fa ba na son jira." Yarima ya ce, "Ai kai ɗan iska ne, ga sit can." Kusa da mu ya zauna can nesa a wata kujera ta ‘yan gayu. Juice aka kawo masa yana korawa a rainace. Na ce, "Allah sarki talaka. Talaka mu kuwa ko ruwa ma ba bamu ba, Allah sarki." Yarima yana ta ganin mutane yana sallamar su da kuɗi, sai ya ce, "Please, ku maza ne, ku yi haƙuri na sallami yarinyar can tunda ita mace ce." A raina na ce ashe yana da kirki. Nan ya ce, "Ke zo na ji na sallame ki." Sai lokacin Ayyan ya kalli inda nake, muka haɗa ido. Ai da mamaki ya kalle ni, lallai yarinyar nan wato ma har da maula take zuwa gidan masu kuɗi saboda son kuɗi, ko dai bata da iyaye ne, oho. Yana gani na ƙaraso gaban Yarima, babu tsoro na durƙusa gaban Yarima tare da cewa, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya, tashi tsaye ki faɗi abin da ya kawo ki, sauri nake ina da baƙo." Ina durƙushe a gabansa, kaina a ƙasa, kuma ina ta zubar da fura. Ina ta zuƙar furata kamar yarinyar yaye. Idan na yi magana ɗaya biyu na zuƙi furata. Babu wanda bai yi dariyan abin da nake ba, kowa yana ganin ai yarinya ce. Shi kuwa gogon Ayyan a zuciyarsa yake dariyar kwaɗayina. Kuma saboda ƙuruciya a gaban kowa ina mace ko dai bana da hankali ne. Na karanta masa ciwon mahaifiyata, ya ji tausayi kuma lalle ya ga bamu da abin da za mu iya yi. Taimako ne muke nema, sai ya ce a jira shi gefe, bari ya sallami sauran, na jira shi. Nan na miƙe na koma gefe, Ayyan ko kallo na bai ƙara yi ba, har Yarima ya gama da mutanen kaf suka tafi, ya rage da gani sai Ayyan sai Yarima, ya ce, "Zo ke." Da sauri na ƙarasa gaban su su biyu, ya ce, "Ina babanki, ko ya rasu?" Ba na so na faɗa a gaban Ayyan wanda ke latsa waya, sai na ce sirri ne, sai dai idan za mu koma gefe na faɗa ma. Murmushi ya sake ce to, ya miƙe taso, na ƙara ƙasa da murya da raɗa na ce ɓacewa ya yi, ba a san inda yake ba, kawai ko guduwa ya yi, wa ma sani. Dariya Yarima ya ce, "To shikenan, ki kawo takardun asibitin naki mu gani." Na ce, "To ai na ji an ce za ka yi tafiya." "No, ki jira za mu fita da friend ɗina sai mu sauke ki, ki ɗauko takardun." A tsorace na ce, "Ta wancan masifaffen ne zai yadda? Kin san shi ne?" Ya tambaya. Na ce, "Ai na san shi, kullum sai ya mare ni idan ya gani." Murmushi ya ce, "To ki jira a mota ta za ki shiga." Murmushi da na yi shi ya tafi da imaninsa, ya tsaya na kallo na. Sai can ya dawo hayyacinsa ya ce, "Ina zuwa." Ya koma wajen Ayyan da ke ta faman cika yana batsewa tamkar wani basarakin. Ya ce, "Kai Yarima, ka san fa ban san jira, wallahi zan tafi, ko ka tsaya ku yi hirar ku, ba class ba komai. Sorry, let's go." Ayyan da mamaki ya ga na shiga motar Yarima, shi ma cike da takaici ya shiga tashin motar. Suka ja muka bar gidan cikin zukar motocinsu. Sai da aka zo kusa da gidanmu suka tsaya. Yarima ya ce, "Yarinya, yi sauri ki ɗauko mana na gani." Ina fita na kwashe da gudu na ƙarasa gida, na faɗa ɗaki na ɗebo kamar kiftawar ido na fito da wani guduwa. Kamar kiftawar ido na fito da gudu. Kowa ya gani sai ya tsorata ko wani abu ne yake biyo ni. Ai da gudu ina haki na kawo masa takardu, ya sauke gilas ƙasa ya karɓa ya gani tabbas da gaske. Nan ya miko min kad ɗinsa ya ce, "Ga namba ta na Najeriya da na waje, ki kira ni ki ji." Da sauri na ɗaga kai sama, ya zaro 10,000 ya bani ya ce, "Gashi ki siya wa mara lafiya ko da ruwa ne." Godiya ne na karɓa. Yarima ya ce, "Ki daina gudu kin ji, yarinya babu kyau mace tana gudu." Da ladabi na ce, "To na daina, ai tsoro na je kar ku tafi." Sannan na juya na ɗau hanyar shiga gidanmu. Sai da na je bakin ƙofar gidanmu zan shiga na juyo baya sai na ga motar Yarima sun yi gaba, sai na Ayyan yana kallon inda zan shiga kamar munafuki. Muna haɗa ido suka figi motar su fi suka ƙara gaba abin su, nima na shige gida. Still dai ban gamsu da taimakon Yarima ba saboda 'yan siyasa ba sa da tabbas.
A yi maka ƙarya ka ɗauka gaske ne, ka yi ta jira ana jama rai. Don haka kwana ne ina tunanin cewar wannan wani gida kuwa zan je. Nan take na tuno da wani ɗan kasuwa hamshakin mai kuɗi a GRA unguwar su Ayyan. Har matsuwa na gari ya waye na tafi. Ga kuma gidan wata mata nan ma na je an ce tana taimakon talakawa. Sannan zan biya sakatariya ta unguwarmu wajen kansila Adamu mai tallafi, ko Allah zai sa ya shigar da sunana cikin masu karɓar tallafin manoma na gwamnati. Kuma duk a gobe zan je wani training shi ma ko zan samu. Kuma duk a gobe zan je wani training shi ma ko zan samu a ɗauki sunana cikin masu koyon sana'a, idan ka gama aka gama a baka jari. Gaskiya gobe ina da tsare-tsare da yawa, don haka ƙosai ma kaɗan na soya na bar wasu Minat komai tare da shiryawa. Yau ba hijab na saka ba, mayafi na yafa, na yi kyau, yar doguwar rigar material na sa red and green, mayafi na green da takalmin roba ta baki, amma na yi wa in na sallama akan amin addu'a, sannan na fita da addu'a a bakina. Kai, ina ta yin bacci ne kaɗai, kowa ya laɓe yana bacci ne kuma ban yi bacci ba. Yanzu ƙarfe 8:30 na dare, ƙarfe awa 8:30 na dare, awa 8:30 na dare fa. Kowa yana bacci ne, ido na biyu. Duka duka anan na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abun zai kasance.